Bismillahirrahmanirrahim. Umma Kulsum, babi na uku.
Abba yana cewa na yanke shawarar rana ita yau zan ɗaura wa Umma aure da Yawale, ɗan gidan Saminu. Ji ne gabana ya yi mummunar faɗuwa. Ban tsaya jin abin da zai sake cewa ba na juya da niyyar komawa ɗakina. Da ƙyar nake ɗaga ƙafafuwana. A daddafe na ƙarasa ɗaki, sai yau na tabbatar da cewar kuka ma rahama ne. Wani lokacin da kaina na dinga neman na yi kukan amma alamunsa babu, idanuwana sun bushe sai wani dishi-dishi da nake gani. Zuciyata cike yake da raɗaɗi, yanzu Abba ya rasa da wanda zai haɗa ni sai Yawale. Yawale wani ƙazamin saurayi ne ɗan aminin Abbana. Duk sanda na ga Yawale da kaya ɗaya nake ganinsa. In kun ga ya canza kaya to a ranar take sallah. Akwai sanda muka haɗu da shi a ƙofar gidansu ya miƙon roba wai in miƙa gidansu. A daidai lokacin da nake ƙoƙarin karɓar kwanon ya buɗe bakinsa da niyyar ya yi mini godiya. Wani irin azababben ɗoyi na ji tamkar an buɗe masai. Nan da nan na ɗauke numfashi. Cikin sauri na bar gun, na shige gidansu domin miƙa robar. Ni a rayuwata na tsani ƙazamin mutum, don Allah ya zuba mini ƙyanƙyami. Tun daga wannan lokacin ban sake barin wata magana ta shiga tsakanina da shi ba. Ko ganinsa na yi samun gu nake yi na laɓe, sai ya bar gun nake fitowa. Wani lokacin ko kallonsa na yi sai in ji zuciyata na tashi. Ga shi daɗin daɗawa ba shi da fasali. Dogo ne sosai kamar falwaya, ba shi da kauri, in yana tafiya kamar zai tsinke. Ga shi da makamakan ƙafa. Ilimi bai wadace shi ba, babu Arabi balle boko. A lokacin da na gama fasalta shi ɗora hannu na yi a ka na fasa wata irin gigitacciyar ihu. A guje Mama ta faɗo ɗakina. Rungume ta na yi ina kuka. Cikin siririyar murya na shiga faɗin ba na son sa Mama, ki taimake ni kada Abba ya kashe ni da raina. Da na auri Yawale gwanda na mutu. Ganin Abba muka yi kamar wanda aka cillo. Ki mutu don ubanki, in kin mutu wa kika raga? Don Allah yanzu ma ki mutu, aure ne ke da Yawale kamar an yi an gama, in dai har ni ne na haife ki. Rabuwa na da jikin Mama na durƙusa a gabansa tare da riƙe masa ƙafa. Don Allah Abba ka bar ni na auri Faisal. Ni shi nake so, ka tausaya wa rayuwata Abba. Bai kamata ka yi mana haka ba. Ni ban ga aibin Faisal ba. Muna son junanmu, ka tausaya wa rayuwarmu. Ni ban son Yawale, na tsane shi. Ba zan iya zama da shi ba. Ƙafa ya saka ya kai mini hauri. Ba zai yiwu ba. In dai har na isa da ke ba ki da miji sai Yawale. Fan ya wuce ya bar mana ɗakin. Faɗawa ne a jikin Mama, ina numfarfashi. Ta shiga shafar bayana haɗi daga yin maganganu masu kwantar da hankali. Bayan Mama ta bar ɗakin na ɗauki waya daga ƙarƙashin filo. Na mammatsa lambar Faisal, cikin sauri bugu ɗaya ya ɗauka. Faisal, Abba na zai haɗa ni da wani aure rana ita yau. What? Me kike cewa? Na sake maimaita masa. Kulsum, kada ki yarda, kada ki soma yarda. Inda hali ina son mu haɗu da ke a bayan layinku ko kuma ki same ni a Damboa Road, gidan wannan abokin nawa. Ba zai yiwu ba Faisal, Abba ya hana ni leƙowa ko nan da soro ne. Haba Kulsum, don me za ki ce haka? Yanzu babu abin da za ki iya yi a kan wannan al'amari? Ni yanzu ba duk wata dabara da nake da ita ta ƙare. Kawai mu zuba wa sarautar Allah ido. Shi kenan. Kusan gobe zan je Kano na gaya wa Abbana. Ƙila su in suka zo da kansu Abbanki zai yarda. Na shagala na sakankance ko fata ko kaɗan ban ji takun shigowar mutum ba, sai ji na an fisge wayar daga hannuna. Ɗaga kan da zan yi sai na ga Abba. Ya daddage ya doka wayar a ƙasa, gaba ɗaya ta tarwatse. Babu yacce za a yi ta moru. Bai ce mini ƙala ba ya yi ficewarsa daga ɗakin. Ni kuma riga na kama a gun saboda tsananin tsoro. A gaskiya na yi baƙin cikin abin da Abba ya yi. Yanzu ta yaya za a yi na dinga jin muryar Faisal? Kai wannan kafiya ta Abba har tsoro take ban. Da ba don mahaifina ba ne zata zan yi ni ya tsana ba Faisal ba. Da sassafe Faisal ya nufi asibitin Costain ya nemi uzuri. Misalin ƙarfe 5 ya isa Kano. Alhaji Musa na zaune a sitting room shi da Hajiya Khadija. Yusra ta shigo da gudunta. Momi, ga Yaya, ga Yaya. Gaba ɗayansu suka miƙe tsaye baki buɗe. Shigowarsa da suka ji ne suka gasgata zancen Yusra. Bayan sun zazzauna Hajiya Khadija ta ɗauko masa fresh milk mai sanyi daga firij. Sai da ya gama sha tsaf Alhaji Musa ya numfasa. Faisal, lafiya na ganka haka? Me ka gani Abba? Ya ce yana murmushi. Gani na duk ka yi baƙi ka rame, ko ka yi rashin lafiya ne? Ni Abba lafiya ta ƙalau.
Anya kuwa kai dai ka gaya min gaskiya. Allah ni lafiyata ƙalau. To me ya dawo da kai yanzu, ku da za ku yi wata 3? Ya ɗan sosa ƙeya. Ai gobe zan koma, yanzu akwai abin da ke tafe da ni. Alhaji Musa ya tsare shi da ido, ina jin ka. Ya sunkuyar da kai. Bai ɗago kai ba sai da ya gama karanto musu abin da ke tafe da shi tsaf, sannan ya ɗan ɗago kan nasa. Ta wutsiyar ido ya ɗan kalle su don ganin yacce suka karɓi maganar tasa. Ga mamakinsa sai gani ya yi abban nasa ya haɗa rai. Da ƙarfi Alhaji Musa ya ce, Faisal, ba zai yiwu ka auri 'yar da iyayenta ba sa ƙaunar ku ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. An yi na farko ba za a kuma ba. Da saurinsa ya ce, Abba mai aka yi? Tunda ba ka sani ba bara na sanar da kai. Akwai yayana mai suna Habubakar, ya taɓa son wata yarinya mai suna Yohanasu. Sun so junansu fiye da yadda kake tsammani. Amma sai aka samu akasi ya kasance iyayenta ba su ƙaunar yayan nawa, ita kuma 'yar ta kafe sai shi. Ba da son ransa ba 'yan anguwa da 'yan uwanta suka sa baki aka yi auren. Daga bisani suna zaune ƙalau kawai sai wataran aka wayi gari Habubakar ya haukace. Daga ƙarshe da aka bincika sai aka gano ashe uwar yarinyar ce ta sa wani boka ya haukatar da shi. Wannan haukan shi ne sanadin barinsa duniya. Yanzu haka matar tasa na nan sun haɗa ta da wani attajiri. Don haka na ce maka ba za a kuma ba, gwara ma a haƙura. Ka riga ka sani, tun da na ce ka haƙura, ka haƙura, don babu yacce za a yi na amince da batunka. Gaba ɗaya ji ya yi kansa ya yi masa nauyi, ya jiƙe sharkaf da gumi. Ya juya gun Hajiya Khadija. Momi ki sa baki don Allah. Kai da Allah can rufe mini baki. Kana tsammanin za ka samu goyon baya a guna ne? To ni a ganina na ƙi abban naka ƙin wannan al'amari, gwara ma ka koma daga inda ka fito. Babu irin magiyar da bai yi musu ba, amma ƙala ba su sake ce masa ba, har ya yi ya gaji. Washegari da sassafe ya nufi Maiduguri. Zaune suke a ƙofar gidan abokinsa mai suna Usman, wanda shi ɗan Maiduguri ne. To yanzu Faisal yaya za mu ɓullo wa wannan al'amari? Faisal ya muskuta. Ni kaina dabarata ta ƙare. Kuma Usman na tabbata in na rasa Kulsum komai zai iya faruwa da ni. Ban jin zan iya haƙura da ita. Wallahi ko da zan rasa raina, sai na yi duk yacce zan yi na mallaki Kulsum. Kai ni ɗaukar ta ma zan yi mu gudu daga garin nan. Na tabbata za ta amince. Mu je can mu samu wasu iyayen su ɗaura mana aure. Usman ya dakatar da shi. Bai kamata a yi haka ba. Tun da haka ne yanzu za mu unguwarsu mu samu mai unguwarsu. Na tabbata zai taimaka mana.
Cikin sarƙewar murya Faisal ya ce, ka san shi ne? Ni kwa na san shi tunda yana auren 'yar babata. Miƙewa ya da sauri abin har ya bai wa Usman dariya. Yaya na ga ka miƙe? Wannan wace irin tambaya ce? Don Allah malam ban son jan aji ka taho mu tafi. Ya janyo hannunsa. Mai anguwar Hausari ya yi shiru daga bisani ya yi ajiyar zuciya. A gaskiya Malam Sule ya ban mamaki. Yanzu ina son kai yaro ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu wannan aure kamar an yi an gama. Yanzu ku tafi gobe ku dawo bayan sallar la'asar. Suka yi ta yi masa godiya. Faisal ya sa hannu a aljihu ya danƙi kuɗin da shi kansa bai san adadinsu ba ya miƙa masa. Saboda jin daɗin mai anguwa ya yi har ɗan rankwafawa ya haɗi da yi musu godiya. Bayan sallar magariba mai anguwa ne zaune a ƙofar gida tare da Malam Sule. Amma Malam Sule, wannan ba hujja ba ce. Inda a ce akwai wani halaye da ka hango mara kyawu wanda yaron nan yake da shi sai mu ce ka yi daidai da ka hana wannan aure. Amma haka kawai yara suna son junansu sannan sai ka ce ba za ka ba wa Bahaushe 'yarka ba, shin shi Bahaushe mai ya yi maka? To tun wuri ka janye wannan batun naka, in ba haka ba zai kai maganar gun mai gari. Tsaya mai anguwa, ka ga fa 'yata ba son yaron nan take ba, shi ne ya kafe, to ai shi kuma ya nuna mini cewa yarinyar na son sa. A'a, sam ba wannan zance. A halin yanzu ma rana ita jiya za a ɗaura mata aure da wanda take so. Gaskiya Malam Sule ban yarda da abin da ka ce ba, amma muddin to kana son na yarda sai na ji daga bakin yarinyar. In har ta ce ba ta son sa dole yaron ya janye, in kuma ta ce shi take so ranar ita jiya ɗin da shi za a ɗaura auren ka amince? Na amince. To shi kenan gobe za mu dawo tare da yaron. Yana barin gun gidan ya shiga kallo. Kallo ɗaya na masa na ɗauke kai saboda na hangi ɓacin rai ƙarara a fuskarsa. Ke Umma zo nan, ya kira sunana. Durƙushe nake a gabansa.
Ina son ki sanar da ni gaskiya, ke kika ce wa wannan ɗan iskan yaron ya kai ƙarata gun mai anguwa? Dafa ƙirji na haɗi da zaro ido. Ni Abba sam ban san zancen ba. Ƙarya kike munafuka, in ban da tambaɗewa wai ni mahaifinki za ki yi wa haka? Ai shi kenan ki je duniya ce ta ishe ki. Wani irin kuka na saka mai haɗe da gunji. Yi mini shiru, ya dakan tsawa. Kuma gobe mai anguwa zai zo har gidan nan, muddin ya tambaye ki kika ce yaron kike so ba zaɓi na ba, ba ni ba ke har abada. Munafuka. Washegari ƙarfe 4 a gidan mai anguwa ta yi wa su Faisal, gaba ɗayansu suka ɗunguma gidan su Umma. Malam Sule ya yi musu shimfiɗa a soro, bayan sun zazzauna ya ƙwala wa Umma kira. A sanyaye na ƙarasa soron na rakuɓe a gefe daga ɗan nesa da su, gabana sai dukan uku-uku yake, in na tuno da kashedin da ya yi mini ɗazu, duk sai tsoro ya cika ni. Umma, in har kika ban kunya kika nuna wannan ɗan iskan ya fi ni, zan sallame ki daga cikin 'ya'yana. Duk abin da kuma ya biyo baya bayan aurenki ko na daɗi ko wahala kada ki doshi gidan nan. Kada ki kuskura na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan. Gaba ɗaya ta dulmiya cikin tunani, sai ji ta yi Abban tana yi mata magana. Firgigit kamar wacce ta tashi daga barci na yammaci ta ce, Ina son ki gaya min gaskiya, yaron nan kike so ko Yawale? Na yi shiru. A halin yanzu sai tsuma nake yi. Ta wutsiyar ido na kalli Faisal gaba ɗaya ya gama jiƙewa da gumi. Tausayinsa ya sake kama ni. Cikin tsawa Abba ya sake cewa ke ba magana nake yi miki ba? Ni dai bakina sai rawa yake na ɗago kai na kalli Abba, wanda gaba ɗaya ya zuba min ido. Na sake waiwayawa a hankali na kalli Faisal, idanuwansa sun yi jajir. In har idanuwana bai yi mini ƙarya ba, hawaye na gani manne a idonsa. Ji na tamkar an ƙara min son sa. Ya ɗan kaɗan kai alamar na yi magana. Cikin sarƙewar murya na rintsa ido. Abba ni kallon da na yi mini ne ya sa ni yin shiru. Mai anguwa ya ce ke ki yi magana. Maganar mai anguwar da na ji sai na ji tamkar ya ƙaran ƙwarin gwiwa. Faisal nake so. Na ƙarasa maganar tawa cikin kuka. Wata sassanyar ajiyar zuciya na ji Faisal ya saki haɗi da murmushi. Cikin ɓacin rai ya ce sai ki tashi ki bi su na yafe ki. Haba Malam Sule, ai ba haka muka yi da kai ba. Mai anguwa ya ce masa. Ka ga mai anguwa, wallahi tun da yarinyar nan ta nuna ba ni na haife ta ba shi kenan. Sai dai ta bi su, na yafe na wakilta ka a maɗaurin aurenta. Ku yi haƙuri wallahi rubutun ne wani iri, ku daga ma jin Hausar kun san ba irin Hausar da muka saba karantawa ba ce. Babu irin bakin da ba su bai wa Abba na ba ya ƙi, daga ƙarshe mai anguwa ya saka ni a gaba muka bar gidan. Ina jin kukan mama daga cikin gida. Soyayya kenan mai saka ido ya rufe. Soyayya ta wuce tunanin mai tunani. Bayan sati ɗaya mai anguwa ya samu wani dattijon arziki ya zama wakilin Faisal aka ɗaura mana aure a kan sadaki 200,000. A ranar na ci kuka kamar raina zai fita. A ranar da aka ɗaura aure a ranar na tare a gidan abokinsa Usman. Gida ne madaidaici mai ɗauke da ɗakuna huɗu da toilet da kicin. Ɓangaren kayan zamantakewar gida babu abin da babu a ciki. Misalin ƙarfe 10 na dare sai ga Faisal tare da Usman riƙe da akwatuna guda shida, haɗi da wasu ledoji guda biyu. Sauri ne na lulluɓe kaina. Amarya kin sha ƙamshi, in ji Usman. Ni dai har a wannan lokacin kuka nake wiwi. Usman ya shiga rarrashi na haɗi da gayan maganganu masu kwantar da hankali. Ki kwantar da hankalinki, na san irin rabuwar da kika yi da iyayenki shi ke saka ki kuka. Insha Allahu za su sauko, ke dai ki yi ƙoƙari ku samu bebi, na tabbata ganin bebin zai saka su saukowa. Ire-iren waɗannan maganganun ya dinga gaya mini. Har lokacin ji nake kamar yana daɗa tunzura ni. Da dai ya ga ba ni da alamar yin shiru sai ya yi wa Faisal sallama. Bayan fitarsa Faisal ya matso dab da ni ya ja ni jikinsa. Ya shiga shafan kaina, tamkar wata yarinya. Ya shiga rarrashi na. Narkewa ne a jikinsa ya shiga lasar hawayen da ke shatata a fuskata. Ki yi shiru haka Kulsum, insha Allahu ba za ki yi da na sanin aurena ba har abada. Zan riƙe ki amana. Ji ne muryarsa a dashe kamar mai yin kuka. Na ɗago kai don gazgata zatona. Ilai kuwa kukan yake yi. Muna haɗa ido ya saki kuka mai haɗe da shashsheka. Cikin sanyin murya na ce, Faisal me ya sa ka kuka? Ya sassauta kukan nasa. To Kulsum, na yi miki tun ɗazu nake faman rarrashinki, amma kin ƙi yin shiru. Hannu na kai fuskarsa na shiga goge masa hawaye. Shi kenan ka yi haƙuri, insha Allahu na daina kuka. Kin tabbata? Na kaɗa masa kai.
Ɗauka ta ya cak ya kwantar da ni a kan gado ya manne ni a jikinsa, tamkar zai mayar da ni ciki. A haka barci ya ɗauke mu. Da asuba na ji yana tashi na. Na tashi muka ɗaura alwala haɗi da yin sallah. Mun daɗe muna addu'o'i sannan muka shafa. Bayan mun idar muka koma barci. Misalin ƙarfe 7 na farka. Ban yi wata wata ba na faɗa kicin na haɗa mana breakfast. Tumatur na yayyanka haɗi da albasa. Na yi abinci na yanda nake so. Shirya su ne a kan dining table. Bayan na gama da ɓangaren nan sai na shiga gyara gidan. Sai da na ga ko'ina ya yi tas yana ɗaukar ido sannan na faɗa wanka. Daga nan na fito na shirya cikin fararen kaya. Na yi kyau sosai. Ƙarasawa na yi dab da gadon da yake kwance, na rasa ta inda zan tashe shi. Daga bisani dabara ta faɗo mini na shiga ƙwanƙwasa jikin gadon. Firgigit ya miƙe. Murmushi ya yi mini. Janyo ni ya jikinsa ya shiga shashshafa ni. Da na ga yana neman wuce gona da iri, cikin dabara na zame jikina haɗi da cewa, na bar abu a kan wuta. Toilet ya faɗa don yin wanka. Ina zaune a falon gaba ɗaya hankalina na kan talabijin. Sakamakon wani Indiya da suke haskawa a Sony, sai ji na yi an rufe ni. Wani sanyi na ji. Tura hannunsa na yi na zame daga kan kujera. Cikin girmamawa ina "Ina kwana?" na ce da shi. Ya yi wata 'yar siririyar murmushi. Kin tashi lafiya, yaya amarci? Bayan sati ɗaya. Muna zaune a dining table na ɗebo dafadukan shinkafa wanda ta wadatu da kayan kabeji. Na kai bakin Faisal, bayan ya tauna na tsiyayo lemu a kofin tangaran na miƙa masa. Yana gama sha na ɗauko nama yanka ɗaya na kai bakinsa. Ji na yi ya ce, "Wash, Kulsum ba zan iya taunawa ba." Na yi murmushi, tunda ba za ka iya taunawa ba ya kenan za a yi? Ya langaɓa kai haɗi da fito da naman daga bakinsa ya nufi bakina da shi. Ungo, ki tauna mini. Ni dai bar shi na yi da kallon mamaki. Ba zan taɓa mantawa ba. Faisal ya taɓa ce mini yana da bala'in ƙyanƙyami. Sai ga shi abin mamaki ya ce mini sai na tauna masa zai iya ci. Kasancewar ba na son yi masa gardama, buɗe bakin nawa na ya saka mini. Taunawa na yi sama-sama na fito da shi na saka masa a baki. Taunawa ya dinga yi har da lumshe ido. Haka na dinga yi masa har muka cinye. Bayan sallar isha'i na yi shirin kwanciya, saboda barcin da na ji yana faman fisgata. Ina za ki? Ni barci nake ji. Dawo mu yi sallah. Na kalle shi cikin rashin fahimta. Bayan sallar da muka yi yanzu, wannan daban ce, ya ce da ni. Ban yi masa musu ba. Muka yi sallah raka'a biyu. Muna idarwa ya ɗora hannunsa a kaina ya shiga karanto wasu addu'o'i, wanda ni kaina ban fahimci kowacce addu'a ba ce. Bayan mun idar na nufi gado. Ganinsa na ya kwaɓe kayan jikinsa ya rage daga shi sai gajeren wando. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kai, tsigar jikina ne ya shiga tashi. Ko'ina na jikinsa gashi ne kwance lif-lif. Ganin ya nufo gadon jikina ya shiga ɓari. Ya janyo ni jikinsa ya shiga sunce min kaya. Abin da ya biyo baya ba zan iya sanar da ku ba, sai ku fassara da kanku. Kwana na ina kuka, babu irin rarrashin da bai yi mini ba. Bayan sati 3, mun yi matuƙar shaƙuwa da Faisal fiye da inda kuke tsammani. Kullum ba mu gajiya da juna. Koyaushe muna maƙale da juna. Na ƙara wani kyau da ja. Ƙirjina ya cika. Babu abin da nake nema na rasa a gunsa. Ko girki zan yi tare muke yi. Ran nan ina girki ya shigo kicin ɗin ya karɓi wuƙa daga hannuna. Yau ni zan yanka miki tumatur ɗin. Ka bar shi Faisal, kada ka ji ciwo. Me kika mayar da ni? Daga na sanya miki ido? Amman gaba ɗaya idonsa na kaina. Bai ankara ba sai ya ji wuƙa ta shafce masa hannu. Ƙara ya saka, nan da nan jini ya shiga sarabtu. A gigice na kama ɗan yatsan nasa na danna a bakina. Duk da haka jinin bai daina zuba ba. Na ciro hannun na tsiyayo kalanzir na zuba sannan jinin ya tsagaita. Sannu Faisal. Na janyo hannunsa muka bar gurin. Tun daga ranar in ya ga wuƙa sai ya kwasa a guje, don dai ya saka ni dariya. Ko da fushi nake in yayi haka nan da nan sai na kwashe da dariya. Washegari Faisal na zaune a kan doguwar kujera. Na yi matashi da cinyarsa. Ya fisge littafin da nake karantawa. Kulsum, ina son ki fara shirye-shirye, jibi za mu tafi gida. Ji ne gabana yana faɗuwa. Yaya na ga kin canza lokaci guda, ko ba za ki Kanon ba? A sanyaye na ce, me zai hana ni zuwa? Ina son gobe ki shirya na kai ki ki yi wa iyayenki sallama. Anya kuwa Faisal kana ganin wani abun ba zai biyo baya ba? Insha Allah babu abin da zai biyo baya sai alkhairi. Allah ya sa, na ce.
Washegari da misalin ƙarfe 10 na gama shiryawa na ɗauko 100,000 daga cikin kuɗin sadakina na saka a jaka. Ji nai Faisal na yi mini alamar na fito. Cikin sauri na yi ƙofar gida ya buɗe min murfin mota na shiga. A daidai ƙofar gidanmu ya yi fakin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.